Ta kama akwai mutum 169 waɗanda ba su da takardar izinin shiga ƙasar da kuma rashin cikakkun takardu waɗanda ta kama a Bukoto Ntinda da ke Kampala. Kuma mutanen sun fito ne daga ƙasar Habasha da Ghana da Pakistan da India da Bangladesh da Myanmar da Sri Lanka da Cambodia da Thailand da Nepal da Indonesia da kuma Malaysia. Hukumar ta ci gaba da cewa a cikin mutanen akwai mata 36. Kazalika jami'an hukumar sun kuma ƙwace kwamfutoci da dama da sauran na'urorin da ake zargi ana amfani da su ta hanyar da bata dace ba kamar caca. Hukumar ta ce wasu daga cikin waɗanda aka kama sun ce an yi safarar su ne akan alkawarin za a samar musu ayyuka masu tsoka. A kudancin lardin Adjumani, an ta sakiyar wasu 'yan Najeriya 62 bisa zargin suna zaune ne da kuma yin aiki a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma da buɗe wata majami'a da ta keta doka. Ana yawan samun rahotannin safarar mutane da zamba da kuma shiga ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba a yayin da 'yan Afirka ke neman hanyoyin inganta rayuwarsu.
To a gaida Aisha Sharif Baffa. To idan muka koma Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta sami nasarar cafke wani ƙasar gumin ɗan bindiga mai suna Audu Mai Kano a wani ƙauye a yankin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar
Masu iƙirarin jihadi da 'yan aware suka kai a ƙasar ta Mali. A Najeriya, ɓangaren PDP na Kabiru Tanimu Turaki ya mayar da martani akan hukuncin da kotun ƙolin ƙasar ta yi, inda ta kori ƙarar da ya shigar kan halaccin shugabancinsa.
Ba wani abu ne aka yi ba, a'a, an yi son rai, domin wannan kotu ce wadda daga ita sai Allah ya isa. To ba za mu ce Allah ya isa ba, amma dai kun ba mai da abin da aka yi ba.
To a jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yanci rani da baƙin haure da takwarorinsu na Turai sun fara neman mafita kan matsalar ciranin matasa da ke fafutukar zuwa Turai.
To kamar shi ne muka ce idan su 'yan ƙasashen Turai ba su so mu shiga wajen su matasanmu, to wacce irin gudunmawa za su iya kawowa domin wannan al'amari da ake fuskanta a ciwo kansa?
Ji waɗannan da ma wasu rahotannin ashirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya. Shugaban ɗaya daga cikin manyan kamfanonin samar da takin zamani a duniya ya ce katsewar da aka samu ta yi da kuma aikawa da takin a sakamakon yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran na haifar da matsala ga harkar samar da abinci a duniya. Shugaban kamfanin Yara Sven Tore Holster ya gaya wa BBC cewa a yanzu ba a yin takin zamanin har tan rabin miliyan 1 a duniya, kuma wannan zai fara shafar ƙasashe ne matalauta.
Up to a third of the global trade in fertilizer and the raw.
Wakilin BBC ya ce wajen kashi 1 bisa 3 na kasuwancin takin zamani na duniya da kuma sinadaran da ake yin takin da su na wucewa ne ta mashigar Hormuz, wadda har yanzu a iya cewa a rufe take. Farashin takin zamanin da a yanzu ya karu da kashi 80 cikin 100 tun bayan da yaƙin ya ɓarke. Gwamnatin mulkin soji ta Nijar ta ce wata rundunar haɗaka ta ƙasashe uku, Nijar ɗin da Burkina Faso da Mali, na kai hare-hare masu tsanani ta sama a yankunan ƙasar Mali a matsayin martani na hare-haren da mayaka masu kirarin jihadi da buzaye 'yan aware suka kai Malin.
There are doubts about the strength of Mali's military government.
Wakilin BBC ya ce akwai shakku akan ƙarfin gwamnatin mulkin soji ta Mali bayan da sojojin suka rasa iko da yankuna da dama masu muhimmanci. A wata sanarwa da ta fitar bayan taron majalisar zartarwa a babban birnin Nijar ɗin Yamai, gwamnatin Nijar ta ce an fara kai hare-haren 'yan sa'o'i bayan da haɗakar ƙungiyoyin da masu ikirarin jihadi suka kai hari a Mali, inda suka kama yankuna da dama. Dukkanin ƙasashen uku dai na ƙarƙashin mulkin soji ne, kuma a shekarar da ta wuce ne suka ƙirƙiro wata rundunar soji ta haɗin gwiwa domin yaƙar masu tayar da ƙayar baya a ƙasashen nasu. Gwamnatin mulkin soji ta Myanmar ta ce an mayar da jagorar ƙasar ta mulkin dimokuraɗiyya da aka tsare Aung San Suu Kyi ƙarƙashin ɗaurin talala, tare kuma da rage hukuncin da aka yanke mata zuwa ɗaurin shekara 18. Kafafen yaɗa labarai na gwamnati sun nuna hoton mai fafutukar dimokuraɗiyyar wadda ta taɓa cin lambar yabo ta Nobel tana fuskantar wasu jami'an tsaro da ke sanye da kayan sarki su biyu. Sai dai ɗanta Kim Aris ya gaya wa BBC cewa yana da tabbacin wannan hoto wato da aka nuna ba shi da wata ma'ana, kasancewar tun na shekara 4 da ta wuce ne, kuma ba shi da wani tabbaci ko mahaifiyar tasa tana nan da rai har yanzu. Ya ce bayanin da ake da shi kawai shine daga wata sanarwa ta manema labarai da gwamnati ta fitar, kuma gwamnatin sojin ba wadda za a iya yadda da ita ba ce.
An dai kama Ms. Suu Kyi ne bayan sojoji sun hambarar da gwamnatinta a wani juyin mulki a 2021, kuma aka yi mata shari'a kan abin da da yawa suka bayyana a matsayin tuhuma ta ƙirƙira. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wa'adin da Donald Trump yake da shi na samun izini daga Majalisar Dokokin Amurka ya ci gaba da ya ci na wato na ci gaba da yaƙin da yake yi da Iran ya wuce. A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Amurka dai dole ne gwamnatin Trump ta samu amincewar Majalisar Dokokin cikin kwana 60 da shugaban ya sanar da majalisar kai hare-hare akan Iran ko kuma ya dakata da harin. To sai dai sakataren tsaro na Amurka Pete Hegseth ya ce ba dole ne shugaban ya bi tanadin dokar ta yaƙi ba, saboda yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka yi da Iran ta dakatar da lokacin duk wani tanadi da wannan doka take da shi. Iran dai a nata ɓangaren ta ce ta ci gaba da wato ci gaba da Amurka da ke yi da datse tashoshin jiragenta na ruwa ya saɓa wa yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila a kudancin ƙasar sun kashe aƙalla mutum 15 da suka hada da mata biyar da yara biyu a jiya Alhamis. Rundunar sojin dai ta kuma ce wato rundunar sojin ta Lebanon kuma ta ce wani soja da iyalansa da dama na daga cikin waɗanda aka kashe a wani harin da aka kai a kudancin birnin Nabatiyeh. Ba dai wani abu da aka ji daga Isra'ila dangane da kashe-kashen. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta ci gaba da kai hare-hare ne ta sama a Lebanon duk da dakatar da buɗe wuta da aka yi da nufin dakatar da yaƙin da wato ake yi tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Da Isra'ila ta ce tana kai hare-haren ne da nufin kawar da barazanar ƙungiyar ta Hezbollah mai samun goyon bayan Iran. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaban ɗaya daga cikin manyan kamfanonin samar da takin zamani a duniya ya ce katsewar da aka samu ta yi da kuma aikawa da takin a sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran na haifar da matsala ga harkar samar da abinci a duniya. Shugaban kamfanin Yara Ben Torre Hausa ya gaya wa BBC cewa a yanzu ba a yin takin zamanin hattan rabin miliyan 1 a duniya, kuma wannan zai fara shafar ƙasashe ne matalauta. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban kamfanin samar da takin na Yara ya yi gargaɗin cewar za a samu raguwar samun amfanin gona mai yawa saboda ƙarancin takin da ya kamata amfani da shi, sakamakon yadda za a shiga fama da ƙarancin abincin. Ya buƙaci ƙasashen Turai su yi la'akari da tasirin da yaƙin da Amurka ke yi da Iran zai yi kan al'umma masu rauni a sauran ƙasashen duniya. Haka kuma ya ce akwai rabin miliyan na tan na sinadarin nitrogen da ake taki da har yanzu ba a iya samar da shi ba a duniya saboda halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Ya ce akwai buƙatar a yi la'akari da ta yaya hakan zai shafi samar da abinci a duniya. Akwai yiwuwar hakan zai iya shafar samar da abinci na kusan biliyan 10 a duk mako sakamakon ƙarancin takin. Ya ce rashin amfani da samfurin takin na nitrogen zai rage samar da amfani mai yawa da kusan kashi 50 cikin 100 a farkon damunar da ake ciki. Manoma a faɗin duniya na fama da ƙalubale a fuskar noma ta fuskoki daban-daban, yayin da farashin da suke sanyawa kan kayan amfanin da suka samar ba sa iya cike giɓin abin da suka kashe wajen yin noman da kuma biya musu buƙatun harkokin yau da kullum.
Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki mayar da martani akan hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke dangane da shari'ar jam'iyyar PDP, inda ta kori karar a da ɓangaren sai shigar. Bayan zartar da hukuncin da a jiya Alhamis, Zubair Ahmad ya ji ta bakin Kabirin kan yadda ya ji da hukuncin.
Rana ce ta bakin ciki ganin cewa kotun koli ta zo ta yi abin da take gargaɗi cewa kada kotuna na ƙasa da su yi. A koyaushe kotu tana yanke hukunci ne a bisa abubuwan jayayya da aka gabatar a gabanta. Kotun koli ta Najeriya ta yanke hukunci abin da su kansu suka ce mutanen da suke shari'a gabanta ba sa jayayya a kan shi. Ba a ba kuma mutane dama suka fito, waɗanda ke lauyoyin masu shari'a suka zo suka yi bayani akan wannan maganar da suka ƙirƙiro da kansu kuma suka yanke hukunci a kanta. Amma abin alfahari shine abin da muka daɗe muna faɗa cewa abin da aka gabatar gaban kotu ba wani abu ba ne sai jayayya akan gudanar da shugabancin jam'iyya, kuma mun ce kotuna ba su da hurumi a wannan. Kuma mun yi gargaɗi cewa a duk lokacin da kotuna suka ce za su tsoma bakinsu a abubuwan da suke magana ce ta siyasa, to ba abin da zai faru sai da su yi wa kansu rashin biyayya da raini. To muna jin daɗi ko mun ji daɗi cewa Su alkalai guda biyu da suka ce ba su yadda da abin da guda ukun suka yi ba, sun yadda cewa magana da aka gabatar gaban kotu magana cewa da kotu ba ta rumi ta saurare ta, kuma sun kori karar kuma sun yi watsi da ita. Wannan ya tabbatar da cewa ba wani.